Namiji ga zuwa mace shekaru yake kawo ta da lokaci.
Ƙwarai da gaske.
So ashe idan an zo wannan lokacin kinaya ce na cewar namiji ya kai wani yanayi da yake buƙatar shiga wata alaƙa ta daban. Sannan har da shari'ar mu ta musulunci ta tsoratar akan hukunci ga tsoho mazinaci. Shekaru ne da ake ganin kamar ya kai da baya buƙatuwa zuwa ga wani abu, amma ya tilasta kansa ya shiga cikin wani abu. Duka abubuwan da Allah Subhanahu wata'ala ya halatta mana a addinin mu na musulunci, inda ya bambanta da wasu addinan shine abu ne wanda ibada ne kuma rayuwar mu ne. Musamman alaƙa ta zamantakewar aure. Ibada ne kuma abin da rayuwar mu take buƙatuwa gare shi. Ya zo a cikin hadisi wai ma'aiki yake cewa idan mutum da zai mu'amala auratayya da matar shi ma yana da ladan sadaka. Sai sahabbai suka ce ya kuma zai haka? Ya ce to da ko zai je ya nemi wannan biyan buƙatar a gurin da wacce ba halal ɗinsa ba. Ce kame kanshi, to ma'ana ibada ce kuma ɗauke da abin da muke buƙata. Likitocin zamani bayan shekara 1000 da wani abu, bayan ko mu ce ma tun lokacin Annabi Idris ko wani annabi da ya zama manzo, inda Allah Subhanahu wata'ala da ya wajabta mana azumi ya ce ya wajabta shi a kanmu kamar yadda ya wajabta shi akan al'ummatan da suke ba. To yanzu wai sai yanzu su suka gano azumi yana inganta lafiya. To haka shari'ar Allah take. Yasa Allah ya ce wanda ya bi ni zan saka masa, zan sa ya rayuwa mai kyau. Alamar rayuwa mai kyau ɗin kenan. So idan mun koma kan batun zancen mu, ashe duk wanda ya kai lokacin da yake buƙatar yin wani abu, ko lokacin da shari'a da addini da zamantakewa ya hukunta yayi wani abu, idan bai wannan abun ba yana samun naƙasu a cikin rayuwarsa wanda yake buƙatar shi ɗin ya gane yana da wannan naƙasun. Al'ummar da za ta rayu da shi ta gane yana da wannan naƙasun. Al'ummar da ta zo za ta yi mu'amala da shi ta gane yana da wannan naƙasun. Lokacin da mutum ya zama yana yin ƙara'i na rayuwa, to wanda bai san ƙara'i yake ba, ba zai fahimce shi ba, ba zai kuma ci ribar rayuwa da shi ba. Amma wanda ya san me yake sai ka gane. To shi yasa sai muka ɗauko wannan magana na jinkirin aure. Muka tattauna ta ya hali da maza da mata suke shiga. Da yawa an fi jingina, an fi gani ga mata, kuma an fi gani saboda ana zaune tare da su, kuma su ne abin da an kalle su yake bayyana a jikinsu. Saboda me? Namiji da dama yakan fita ya ta sabgarsa ba a san ba shi da aure ba. Ba a san ba shi da aure ba, baya bayyanuwa ga maza yauwa, amma ita mace ko yana zama a tsirara yake zamanta a wannan yanayin. Shi yasa to sai muka ɗauko abin muka ce za mu kalle shi ta fuska uku. Na ɗaya, me yake kawo abin? Kuma in an shiga yanayin wane irin ɗabi'u ake? Sannan kuma menene mafita ko wani abu daga ciki? Su muka tattauna dangane da rayuwar mace. Muka ɗauko shi ma namiji muka fara farkon abun. To daga cikin mafitar da take ga namiji shine na ɗaya, sanin cewar yanzu ga a yadda kake. ‘Yan uwa masu albarka maza da kuka samu jinkirin aure, ka dinga yawan kallon a yanayin da kake, wanda ya kama tun daga kan shekarunka da kuma yanayin tattalin arziki da kake ciki. Sannan na uku sai ka kalli ka gaya kanka kuma zan iya rayuwa. Da yawa in suka kalli shekarunsu da yanayin tattalin arziki suna karaya su ga kamar rayuwar ba za ta yi ba. Sai dai kuma kowane allazi da nasu amanin. Wasu suka ce wani kafaru ne, ya ce shi ne nasu amanin. Ai amanin da ake nufi yana da ɗan rakonsa. Ba a cewa allazi a tsaya. Allazina amanu, allazina kafaru, allazina hajaru, allazina nafaqu, allazina, in dai an faɗi allazi da na da rago, sai dai kalar amanin ta canci ta bambanta. To wayannan abubuwa guda uku da muka ɗauko akan maza su za mu yi sharhi kafin mu koma kan abin da muke akan mu'allaka. Wanda mu'allaka, wanda ya bi shirye-shiryen mu mun faɗa, mace ce mai aure da ta rasa abubuwan da ake samu a aure. Ga ta nan da aure amma ta rasa abubuwan da take samu. Kuma in Allah ya yarda, in Allah ya ba mu dama, za mu yalwata bayani a kanta, saboda yana ɗaya daga cikin larurorin yanzu da suke tashi.
Mace da zaka kalle ta, in ji Bahaushe, yana kamar ita tai kanta. Dr. Ahmad, Allah ya ji ƙanshi, yake dariya. Ya ce sai Bahaushe don gwaranci ya ce kamar ita tai kanta, ya ce to da wanda Allah ya yi shi da wanda ya kansa, wanne zai fi kyau? Amma dai shi Bahaushe ya kalli son zuciya na ɗan adam. Saboda haka wanda da aka ce ya yi kansa, tabbas zai kansa mai kyau. To sai ya faɗa haka da sigar faɗar mubalaga na kyau. Sai ya ganta bata rasa komai ba, amma wata tana kuka za ta ƙarasa baka labari. Mijinta ya rabu da ita rabuwa ta gaba ɗaya. Wani baya haɗa shimfiɗa da ita.
Sunan mata aure.
Yana nan saboda yana buƙatar ta a rayuwa a wani ɓangare. Shi yasa ya hana ta tayi tata rayuwar kuma ya ƙi ya abun nan. Allah shi ne mafi sani. Za mu dawo kan wannan kan mu dawo, amma wancan za mu. To bari na yi muku zancen mata. Kafin mu shiga zance kowane lokacin Aisha ta ya faɗa. Ka san zancen mata shine aikon gaba, aikon baya. Wata kakanmu kenan ba lafiya ma, Hajiya ya Allah ya bata lafiya. Ta zauna, in muka je wata ran muna kamar minti 20 ko fiye da haka muna hira. Can kuma sai ta ce ba mu gaisa ba ma. Sai kuma a zo a ina yini, a gaisuwa, a zancen mata. To da a yadda sunnan shirin take tafiya, mukan yi ratse kan mu shiga shirin na gaba ɗaya. A ratsen da muka yi a satin da ya gabata, mun tattauna akan wasu myopic thinking guda biyu. Wani tunani da ma'aurata suke su ga sun yi wani ƙoƙari da bai kamata a samu saɓani a tsakaninsu ba. Da zan ƙara aure sai da na je na sallami kaza, sai da na je na yi kaza, na yi mata kaza, har hajji na biya mata, na yi kaza, na ma zaɓo wata da bata fi ta kyau ba. Yana zaton haka sai ya hana su samun saɓani. Ba haka ne ɗan adam ba. Duk lokacin da ka saka kuma ranka cewar ba za ka samu saɓani da mutum ba ko zai gode maka, to idan saɓanin ya zo ya fi ɗaci da saka ka damuwa har ka ji kamar gwiwarka ta sace.
Ka saki zuciyarka cewa ba za a samu
Tsammanin warabbuka wai ka yi wani abu.
Za a samu saɓani in ya zo dama Ka tanadar masa mafita.
da sauƙi. Amma wannan kwa kayan aikin da ake cewa wai na san za a yi haka, an wa mai sallar dare gafara. Wai shi ya ce ai daman to kaga in ba yi maka gafara ba sai ga da yawan mata suna yin haka. Da ce na sadaukar na aure shi tun bai da komai, zai kaza, tun muna gidan haya a haka na zauna da shi. Wani mai comedy ya ce to kin taɓa biyan kuɗin hayan ne? Na yarda ni kin zauna ne a gidan haya, amma wa yake biya?
Ai na ga wani ya bada amsa. Ta sha biya.
Eh, wata ba
Sarƙar gwal ɗinta ta sayar.
To amma kuma da ta biya da wa suke zaune? Da kuma son zuciyar wa nata. Saboda haka wannan dai abin ba kashe gwiwa muke ba, amma muna gaya wa masu sauraro mu daina kambama akan ayyukanmu na alheri. Mu ga har sun isa su kiyaye mu faɗa saɓani. Saɓani ɗabi'ar ɗan adam ne. Sai mun faɗi haka domin mu sauƙaƙar da zuciya. Ki daina tunƙaho na yi mishi kaza, na yi mishi kaza. Ɗan adam haka yake. Butulci ɗabi'ar ɗan adam ne, shi yasa ake cire shi daga butulci, ake ce mishi ɗan adamtaka. Dan ka gina mutum baya nufin wai kuma zai gina ka ko ya ci gaba da zama bawanka. Mun taɓa wani azancin zance a nan muka ce idan makaho idonsa ya buɗe, karya sandansa yake ko ya yadda ita. Haka ɗan adam yake. Ba butulci ba ne. In ya ci gaba da yawo da sandan ne za a ga ƙwaƙwalwarsa da matsala. Ma'ana in yanayin wanda ka tallafa ya canja daga yanayinsa, to ɗabi'arsa za ta iya canja. Sannan na biyu muka ce akwai masu ganin sun yi ƙoƙari gurin warware matsala, ya kamata ta warwaru. Akwai matsalolin da ƴan uwan ranka ne tare za ku tafi da su. Wallahi akwai matsalolin da ciwon shuga ne ko hawan jini. Haka za ka kawai ai ta ɗiban magani kana monitoring. Amma meye bambancin wanda yayi ƙoƙari shine wanda yayi ƙoƙari shine wanda yayi monitoring. Matsalar za ta tsaya a inda take kuma ta zama ba ta bayyana kanta sai occasionally. Wanda kuma bai ƙoƙari ba ya ga matsala a gidan aurensa da wane ne, ai mata ba a iya musu, ai namiji ba ɗan goyo ba ne, to zai kwa zo ya hau bayan ta tilas kuma da wuƙa yana caccaka miki ko ya sa manjagara ma. Saboda haka dole sai mun lura cewar dan matsala bata warwaru ba, baya nufin ƙoƙarin da muka yi ya tashi a banza. Baya nufin ƙoƙarin da muka yi gara da ba mu yi ba ko gara mu daina. To yau kuma ƴan uwan wannan za mu tattauna a taƙaice saboda yanayin lokaci shine Da yawan wasu duk muna kada a ce bakinmu ya fi maimaita matsala. Mu a gurinmu ma duk waɗannan abubuwan ba sunansu matsala ba, issue ne, abu ne da daman ya kamata a same su. Duk in ka duba composition ɗin, mai haƙori 33 da mai haƙori 33 a ce su zo su zauna, kuma kowanne yana da buƙata ga gun kowanne wanda ba inda zai same ta sai a gunsa. Sannan kuma sai a ce ɗaya shine yaron ɗaya, ɗaya ogan ɗaya. A ƙa'ida a mafi yawan lokaci za ga shugaba ba shi da buƙata ta wajibi a gun na ƙasa da shi. Yau zai iya canja na ƙasa da shi ya ci gaba da tafiya. To amma wannan bil'akas Allah, saboda da akwai abin da yake so ya kai gare shi, akwai hadafi a gidan aure, tarbiyya ake so, sai aka saka shugaban yana da matsananciyar buƙata ga waɗanda yake shugabanta, tun daga kan matarsa har zuwa kan 'ya'yansa. Har aka ce ma 'ya'yan nashi ne. Ita ma wacce ake shugabanta sai aka sa mata wata buƙata ta wani irin buƙata da babu inda za ta samu duk gatanta a gidan mahaifinta sai a gun miji. Wannan ne ya saka aka cire 'yar ma'aiki aka kai ta gidan aure. Ta fita daga gidan annabta. So wannan sai saka wannan ya tafi. To shi yasa muke maganganun da muke, muna arar yare ne na masu ƙorafi cewar matsala ne domin mu iya mukhadaba da su, don mu samu damar kama zuciyarsu mu ci gaba da tafiya, amma ba matsaloli ba ne. To nukuɗa ta gaba da za mu tattauna a kai ita ce canji a gidan aure da ake samu ya wani irin juyin Masar Bauchi. Juyin Masar Bauchi. Duk da Masar ta kusa zama ta Kano, na ga ana ta yin ta a Kano. Za mu musu kwaɗi Allah ko? Kai, Bauchi suna da ɗan nauyi a idona, kar ka sa na yi wata magana ka kwaɓa mun, ka jawo mun kwaɓa ta ta yi ruwa. To in muka koma zance, to da yawan ma'aurata sukan faɗi an samu canji, ina ta ce tana cikin zama da mijinta, kawai da ya ɗauko aure ko da ya fara kula 'yan mata, sai ya fara kula 'yan mata, sai alaƙa ta lalace. Ko namiji ya ce yana zama da matarsa, yi na yi bari na bari, amma yanzu kawai for sudden abu ya canja. Ko budurwa ta ce bayan soyayyar mu da namiji, kawai mun da ya gama lallaɓa ni, sai da na yarda da shi, yanzu mun fara tafiya, kawai ya canja mu. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ruɗe ƙwaƙwalen zamantakewar mu. Wannan canjin da ake samu. To amma mafi yawan lokaci kan mai bayani akan mafitarsa, wa'innan canje-canje da ake samu ya ne canje-canje ne they are more or less natural. Dole ne, dole ne, ya kamata su zo. Canje-canje ne da ya kamata su zo. Dukkan abin da muka darajanta shi, muka ɗaukake shi, wataran za a iya ganin sa a bola, ko wataran za a iya ganin sa a kasuwa mun siyar, ko wataran. To ashe ba wulaƙantarwa ba ne kenan. Kawai ya kamata ga duk wanda zai mu'amala ya dinga lura da changes na rayuwa, suna kawo canji a mu'amala da ɗabi'a. Wataran ana ginsa a ƙoshi da abu, wallahi ba dan ba a son sa ba. Duk abin da kake so yau da zai dawwama kana amfani da shi, wataran za ka yi, wataran mutum fa sai ya aje motar shi ya ɗau ɗan sahu saboda conveniences na inda zai je ko saboda wani dalilin rayuwa. Baya nuna ya fi son ɗan sahu akan motarsa, baya nufin alaƙar ta juya ta canja. Inda muke samun matsala, to za mu koma kan maganar mu, shine idan yanayin ya canja, wannan natural ne, mu kuma sai ɗabi'ar mu ta canja, sai canjin da ba natural ba ya shigo. Ka fahimci zance na? Yanayi ne ya canja, mace ce ta samu juna biyu, yanayinta sai ya canja daga na wajibi, sai ita ma ta canja daga yanayin, ta ce bari ta sha wasu maganunuwa hard drug, sai ya ɓare. To an samu canji tsakanin alaƙarsa ta auratayya, canji ne na yau da gobe. Ita kuma sai ta kawo wani canjin da ba na yau da gobe ta sa a ciki, sai ya lalata mu'amalar, ya lalata auren. Nasarar da ake gani da isar da ake gani. Amma wacce duk ta yi haihuwa ɗaya, biyu, uku, in ta ga wata mai ciki kawai ta san me zai faru gobe, ba gaibu ta sani ba. Ba gaibu ta sani ba. Akwai matar da in ta haihuwa ɗaya, biyu, uku, tana fara ɗaukan ciki ba ta buƙatar a yi mata test.
Akwai canje-canjen da ta sani, kuma za ta ce kuma kaza kaza zai faru.
Ta fara gogewa a cikin tsari.
Kuma duk ba tashin hankali, ta san wannan canjin ba matsala ba ne. Malamai suka zo musayan magana akan rama azumi ko ciyarwa. Sai ka ji suna ta musayar ra'ayi, musayar fahimta akan cewar mai ciki mara lafiya ce ko kuma ba mara lafiya ba ce. Wasu ce mai lafiya ce, ai da lafiyar ta ƙalau, abin da take undergoing wani abu ne normal. A yanayin da take ciki normal ɗinta kenan. Wasu ce a'a, mara lafiya ce tunda ta canja daga standard. Daga standard.
Asali.
Asala. To shi ma haka aure yake, haka mu'amala take. Duk sanda aka shiga mu'amala, masu mu'amala ku lura cewar kamar mota ce manual, ƙarfin giyar farko daban da ƙarfin ta biyu da stabilization ta na uku da ta na huɗu. Kuma kowanne idan babu shi motar ba za ta tafi ba. To Akwai mahallinsa.
Akwai mahallinsa. Akwai mahallin da in ka shiga ka san ɗaya ce za ta yi ma.
To in ka sa uku a lokaci ɗaya ma mutuwa ta yi ko kuma ta yi jake ko kuma ta yi. To haka yake. So sanda kuka fara rayuwa, kada ku ɗauka wannan salon da kuke tafiya shine dawwamammen salo. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, kada ku ɗauka babu canji na halitta, na ɗabi'a a tare da ku. Da akwai, idan ya canja kuma za a samu canji. Sannan na uku, kada ku ɗauka ɗabi'ar abokin mu'amalar ku za ta canja daga ɗabi'ar tsarekunsa kawai don yana mu'amala da ku. Da yawa sukan zargi malami, sai malami ne fa amma yana kula mata ko yana wani abu, amma ba su yi la'akari da shekarunsa ba, ba su yi la'akari da yanayin da yake ciki ba, ba su yi la'akari da buƙatar shi ta ɗan adam ba. To amma mata shi yawan lokaci sai su ɗauka zamansa da ya zama mijinta kaɗai ya kamata ya bar duk wa'incan ɗabi'u da halaye da suke attached to shekarunsa, wanda suke da alaƙa da shekarunsa, wanda suke da alaƙa da yanayin da yake rayuwa, da waɗanda suke da alaƙa da inda ya taso. Na huɗu, sai su ɗauka haka shi ma namiji. Kowa ya sai rariya ya san ba za ta riƙe ruwa ba. To amma wani zai iya auren wacce ya girma da shekara 20 ko da 5 ko da 6 ko fi, kuma sai ya sa ran tun da ya aure ta ta zama babba. Sai ta daina wancan tunanin. Wani ɗan uwa mai albarka muka tattauna da shi akan matsalolin matarsa da yadda abubuwan suke kasancewa. Da na tambaye shi na ce, matarka in a gidanku ne za ta kai ƙanwarka ta nawa? Sai ya ce ƙanwarsa ta takwas, takwas ko bakwai. Na ce da Allah sau nawa ka taɓa shawara da wannan ƙanwar taka? Ya ce wannan shashasha. Na ce sau nawa ka zauna kuka ƙulla sharaɗi? Ya ce da Allah wannan. Na ce to me yasa wannan kake so ta zama ta daban?
Tunda abin da ke gidan
Ƙaura shi ne a gidan goje. To wataran muna ɗaukan aure yana iya canja mutum daga yadda yake a da, yadda ya kamata 'yan shekarunsa da yanayinsa su yi. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Wata take ba da labari ta ce har yanzu tana tunowa sanda aka kai ta gidan miji da wata kakar mijin a gidan. Ta ce in yara suka shigo suka yi wasa, ita ma in za su fita sai ta bi su. Kaka ce take riƙe ta tana cewa ke yanzu mata aure ce. Ce har yanzu abin yana damun ta manta. To ɗabi'a kenan. To wayannan abubuwan, ƴan uwa masu albarka, mu daina zama too furious, muna tada hankalinmu cewar yanayi ya canja, baya ƙaunata, ba ta ƙaunata ni, ba ta girmama ta. A'a. Tun sanda ka sa giyar farko, ka sani akwai ta biyu wanda bata kai ƙarfin ta farko ba, amma tana ɗan stabilizing tafiyarka fiye da ta farko. Da za ka sa ta ɗayan ku tafi a haka, wallahi ƙonewa injin zai. To haka sanda kuka taho ɗin nan, wannan farko ne, za ku zo kuma stabilizing stage wanda za ku ci gaba da tafiya.
Komai ya daidaita.
Yawwa.
Ɗabi'a da tunani da fahimta.
Sannan na uku, na gaba da za mu tattauna sosai, saboda haka mu daina tashin hankali. Sannan na biyu, na gaba, a dinga lura da ya za a warware abin, ba ya za a rama ba. Yanzu misali, akwai mata da yawa da sukan auri namiji ɗan shekara 20 da ko 30 ba. Nakan gaya musu, saurayi kika aura, ba zai daina samartaka don ya aure ki ba. Sai dai samartaka ta ƙaru saboda yanzu ya san mecece mace.
Abokansa samari bilimbituwa suke, ba san mace ba. Shi ko yanzu ya the test, ya san wace ce mace, kuma yana cikin shekarun samartaka. Kula 'yan mata a gurinsa da chatting da wane ne, kada ya sa ƙwaƙwalwarki ta juye ki ga gazawarki ce, ɗabi'arsa ce.
Duk yanda kika kai da fusata ki, ba zai taɓa canjawa ba.
Kawai hankali ne da tunani, idan ya saukar wa namiji sai ya gane illar abin da yake, sai ya janye ya daina. Amma ki daina garaje da fita da giya ta ɗaya wai sai kin canjo shi daga wani abu da yake a ginannen abu. Imaninsa da Allah da tsoronsa da taƙawa da kuma tarko da ya san ya saƙala wa kansa shine yake iya hana shi wannan abun. Tunda ya san yanzu shi mai aure ne, wani abun da mara aure zai ya sha ko ya sha da ƙyar, shi in yayi zai mutu yana da haddi ne a kansa in ma ba a yi ba. Hakanan wanda ya auro ƙaramar yarinya ko ya auro mai ginanniyar rayuwa, za ta zo ta nuna maka ai yanzu kai ta samu aljannar duniya, ita ta warware komai, ita kaza. Amma a haƙiƙanin gaskiya, wannan bayanan da take maka giyar farko ce. Na taɓa ba da labari a nan, wani ɗan uwa mai albarka ya auri bazawara da wajen 'ya'yanta nawa, kuma uban ya mutu, ta yi masa alƙawarin ai ba za ta zo da 'ya'ya ba, ta bar wa babarsu. Da aka yi aure bai fi da shekara 2 ba ta haihu, sai ta fara ɗan zuwa da yaran a ce sun zo weekend. Sai ya zo yana ta bambami. Na ce, kai da ka tashi baka gane a giyar farko ta yi alƙawarin ba? Na ce babar tata ta ce ta bar wa 'ya'yan, babar dawwama za ta yi? Kuma kana jin za ta rushe rayuwar jiya gaba ɗaya domin taka, har za ka ce ta canja ta munafunce ka? Ba canji ta yi ba, ba canja ta yi ba. Shi yasa iyaye wataran suke samun ƙwarbai da 'ya'ya, saboda shi su iyaye suna yi magana ne in parables, da yau da gobe suke magana. Kai kuma yau kawai kake gani, ke kuma 'yar uwa mai albarka yau ke gani, yana ƙaunata, yana min kaza, sun yadda ba sa ja akan wannan. Amma iyayen masu kwaɗayi ne, su ma za su ɗan lasa, amma dai sun san gobe me zai faru, sun san wannan abun ba shi ne dahir ba. Allah muke roƙo ya datar da mu. Saboda haka ƴan uwa, idan an samu canji a mu'amala, kada kai ma, kada ke ma daga ɓangaren ki ki canja, har ya zama canjin ya zo ya kawo muku canjin da ba na gaskiya ba. Wannan canjin na farko canji ne na gaskiya, kuma wancan canji na biyu da ya zo shi kuma ba canji ne na gaskiya ba, canji ne wanda ku kuka kawo shi kuma zai ba ku matsala. So mu daina yawan canja don yanayi ya canja, mu lura da canji na dole mu karɓe shi a yadda yake. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Sai ƙarƙarewa da muka yi alƙawarin za mu yi akan shi ma rayuwar wanda ya samu jinkirin aure. Daga cikin abin da muka faɗa shine muka ce kai realizing, ka dawo kanka, ka gane a yanayin da kake. Wani yakan kai shekara 40 bai aure ba ko fiye da haka, amma wai har yanzu yana ganin zai iya zuwa gurin mace ya ce yana son ta, bai tanadi komai ba. Mafi girma da daraja a kallo na hankali a gurin wanda zai nemi aure shine yin tanadin aure. Zuwa nemo matar aure matakin ƙarshe ne. Duk wanda ya tafi fara nemo matar aure bai tanadin aure ba, ba shirin aure ba, shiririta yayi. To wani yana kaiwa wannan shekarun amma ya ga har yanzu yana da damar yin waccan wautar ta matasa.
Samun samari a shiririta.
Wallahi shiririta ne. Allah shi yasa zaka ji ta ce ina da samari nawa, kowanne in an ce ya fito ya fita. Wa ya gaya miki ba a fice yake ba? Ai a fice yake. Nan ɗin da kika gan shi nan ne fitowarsa.
Wato tsallen baki ɗaya.
A'a.
Ya je matakin ƙarshe.
In kin ce ya fito, to ya fitacce zai fito. Nan gun da ya zo na ya zauna ya hira da ke, iya inda zai iya zuwa kenan.
Daga nan ba daɗi.
Ba daɗi.
Bangon ƙarshe.
Ya je bangon ƙarshe.
Kuma aka la'akari da labarin da ka taɓa bayarwa na wanda yake son zai aure, babansa ya ce to ga rago nan.
Ya kulan masa da shi.
Kulan min da shi.
Kaga ai sai ya gane ashe ba son aure yake ba. Malam Dini, yanzu ina so kai ta gumi in saka a wani hali, sai in ce in ka fita rama ga kaji nan na baka na tura guda 100 jarirai, amma da sharaɗin ba ka siyar ba, kiwo za ka yi. Yanzu maganar da na buga misali, ina jin ka tuno gu 10 ina zan kai su.
Ƙwarai da gaske.
Kana ta tunani yanzu ina zan kai su, gurin nan zan je in ɗan gyara, gurin nan zan je in kaza, ina zan samu dusa, duk fa. To amma shi da ke da kai yake tafiya, zai tafi nemo auren, ina zan kai ta, me zan bata, ya za a rayu.
Soyayyar kawai yake kalla.
Kawai ita yake kalla. To saboda haka lokacin da shekarunka suka ja, ka gane cewar abin da kake buƙata shirin yin aure, ba neman aure ba. Dole ka bi ƙa'ida. Ka fara shirya wa kanka zan yi aure. Amma hirar ka je tsinken fure da wannan zantuttuka, wallahi tallahi a gurinka wani ya taɓa zuwa a gurinka da gurin masu hankali kai banza ne. Wani ya taɓa zuwa ya ce wata ta yaudare shi, suna tare wajen shekara 2, amma wani yaro ya zo bai fi sati 2 wai ta ce za ta aure shi. Na ce ai abin da baka fahimta ba, aure take so ba saurayi ba. Kai kuma samartaka ka kawo. Samartaka ya kawo. Na ce sai kuma wani ya kawo aure kuma shi take so.
Shine yana zuwa suka zama.
Wallahi sai shiru. Na ce wallahi ko yanzu da za ka kai aure za a iya fasa aure da wancan. Kuma kai ma da ta saurare ka da farko ta ganka ne ta zaci auren ka kawo. So wannan shine ka gane cewa kai aure kake buƙata ba samartaka ba. Baka buƙatar samartaka anymore.
Kuma kaga malam, maganganunka a fili suke, musamman mutane suka ɗauko abubuwa da yawa. Akwai wanda yana zuwa a yau zai zo gurinki, yanayin yanda ya gabatar da kansa gare ki kin san a shirye yake. Zai nemi mahaifinki kawai shi. Hasali ma wani zai iya cewa baya son a wuce wata har a dinga tunanin haba sai ka ce Daga zuwa ban fahimce shi ba, bai fahimce ni ba, amma yana magana aure.
Eh, yaƙi.
Kaga ya shirya wa auren.
Aure yake so. Shikenan.
Daman neman aure.
Amma yanzu duk wanda ta kai wai sai an ce ka fito, kuma ka kai wannan shekarun, ai kakka yadda a kai wannan gaɓar.
Karka yadda a ce an kai jallin a ce ka fito.
Wai fito. Wallahi in dai ka kai shekarun ka samu jinkirin aure, zai ta hargitsa ma ƙwaƙwalwa, zai ta ɓata maka kuɗi da ɓata ma lokaci. Ka gane akwai abubuwan da ka wuce su, yanzu ba su kake buƙata ba. Wata yarinya ƙanwar mu, ana zaune ana magana, sai yayarta take cewa da saurayinta, take cewa wai ina ƙaunar ka, I love you. Ƙanwar matar ce fa, ƙanwar budurwar ce. Ta ce wani I love you ya ji tafi dubu, shekararsa 40 da wani abu. Kawai a zo a yi aure in kin shirya aure.
Wuce gurin.
Wallahi yarinya ce, amma wannan shine saƙon. Duk sanda ka ji kana shekara 40 wai I love you yana burge ka da saƙonni, kana da issue a ƙwaƙwalwarka.
Why?
Wa a'a, ni ban magana kwayal ba, balantana ka ja magana. Wala kana da issue. Malam Dini, realization ɗin shine shekarar ka 40. Yau in kai aure, first born ɗinka zai gama secondary ne yayi JAMB kana shekara 60.
60.
Ina ka dosa? Aikinka ya ninka wanda ya aure da wuri. Wanda ya aure da wuri yana shekara 25, ɗansa zai gama secondary, ya gama jami'a, uban bai shekara 50 ba. 40 da ɗan wani abu. Tarbiyyarsa wannan ɗan akwai tendency da yiwuwar ya taimake shi gurin tarbiyyantar ƙannensa da na ƙasa, kuma shi zai tarbiyya a cikin karsashi da ƙarfi. Wani an ce an taɓa tambayarsa ya sa kuka saboda auren ya samu ya yi jinkirin aure, sai da aka yi boko aka cinye boko, ya zo ya zama shi da yaran nasa an rasa wa zai tallafi wani. To da haka kai da kake da aikin nan tuƙuru na gina rayuwarka, ka zo ka ce kana da wani lokacin da za ka je a gaya ma wani abu da kawai faranta ma rai zai yi. Ka tafi neman abin da zuciyarka, ka tafi satisfying ɗin ego ɗinka, kawai wautarka kake so ka biya wa buƙata. To da haka ba magana. Na wannan gaɓar wani kwalliya, wani ƙaƙalo, wallahi ba naka ba ne. Dolar rayuwa za ka fara fuskanta. Kuma ka zama very selective gurin zaɓar wacece. Na biyu kenan. Kai considering status ɗinka, ka zama very selective. Kai ne Sharukan a da, kai ne waye, forget it. Yanzu inda kake son tafiya daban da inda da ka je, daban da inda zuciyarka take gaya maka. Wani daga cikin sahabban ma'aiki ya aure, ma'aiki ya ce ka aure ne? Ya ce na aure. Ya ce budurwa ko bazawara? Ya ce bazawara. Ya ce me yasa baka auri budurwa ba? Ya ce an mutu an bar mu marayu. Ni ne ko babba, su ma mata ne, in ban samu wacce za ta ɗan rage min tarbiyya. To yanayi kake kalla. To da haka a yanayinka ka kalli Wacce duk zaka aura, ka ɗebi shekaru 20 ka ɗora a nata, ka ɗora a naka, kaga kuna ina. Ka kai 45, in aka ɗora maka 20 kana 65 ko 70 ba. Ka je ka auro 'yar 18, in aka ɗora mata 20 tana 35 ko, sai ka ga yarinya ƙarama tafiya tana tafiya ta zama kamar mai mental issue. To duk kwanci ɗaurin ya kwance, bata iya komi ba, kuma wanda take tare ita ɗin bai fahimci komai ba. Komai ta yi za ta iya zama a gwale take, saboda hankali yake sa da lissafi, yadda muka faɗa a satin da ya yana iya gano illolin komai. Ita ma ba za ta sha ba. Ko an yi sa'a a mu'amalar ya zo ya gaza, ko ya je ya yi tanadin da ya zo ya fi ƙarfinta ya rusa mata tunani, ya zama ta ɗau auren kamar wani azaba ne. Sai gan suna gararan ba ita da shi, ana mai da su ana sai oga, ana tsokanarsa a unguwa. Eh, ni ba zan faɗi wani abu da zaka ɗauka ka je ka yi amfani da shi akan wanda kake so ba. To idan mun koma zance kenan. Sannan na biyu, sai ka gaya wa kanka, ko na uku, zan iya. Jinkiri a cikin abu baya nufin kashi ko gazawa. Wataran ana cewa lokacin Allah shine yafi cancanta. Kawai abin da ake buƙata, wannan matakin biyu da na faɗa, ka ga wane ne kai, ka samu ɗan uwa na gari mai kamar madubi, ka kalle shi ka ga waye kai, me zan iya yi, me ƙara'i ba ta nan ake ba. Shi yasa mutanen da zaka ga aure sai mutum ya aure ya saki mace nawa, amma uwar gidan nan tana nan. Idan uwar gidan ta zama mai rawar kai ce ba za ta jurewa, za ga ko ta ɗaya ko ta biyu dai ɗaya tana nan, wacce ita ce kafan gidan, sai je shashancinsa. So amma yanzu idan baka ɗauki wannan ba, to ba za ka iya wancan ba. In ka gane waye kai, to zai maka sauƙi. Yanzu nan shiga kasuwar Kwari da kuɗi na aljihuna, zan siyi shadda ko yadi. Akwai kantin da in na kalla dai in haɗiyi yawu in gaba. Na san inda na nufa. Ba dan ba na so ba, amma na san inda na nufa. To haka shine abu. Sai to in ka fahimci wannan, to sai ka zo ka gaya kanka wannan matsayin da kake kansa ba kashi ba ne. Wallahi wasu suna nan wannan mai wannan matsayin ake so. Kai ne kuma sele a gurin, kai ne mai capacity a gurin, kai ne za ka yi kwabarin wani abu da ake so a yi kwabarin.
Tuntuni kai aka yi wa.
Yawwa.
Jira kawai ake
A zo. So amma in kai makuwa ka sauka layin da kai baƙo ne a layin, za ka ci ɗan banzan wahala, ba ka sami biyan buƙata ba. So ka gaya kanka za ka iya. Kawai abin da kake nema compatibility.
Daidaito.
Daidaito.
Tsari.
Yawwa, tsarin zai tafi ɗaya.
Banda jini, banda a likitance, banda maganar abin da ya danganci jini ya zo ɗaya, waye waye, amosanin jini duk da ake magana. Tsari na tunani ma sai an samu daidaito na tunani.
Wallahi sai an samu. Sai an samu. Wani zai ce ai gashi nan wani ya aure. Duk wanda za ga ya auri waɗanda ba su da daidaito da tsare, za ga ba ita kaɗai ba ce in dai ka gan shi a natse. Kuma in ka je gidan sai ka ga gazawa. Wallahi sai ka ga ɓangaren gazawa a ɓangaren wacce ba su yi daidan ba. Da yawa wasu sukan tsaya zama tsayayyu a gidaddajinsu. Wallahi auren wacce ba tsare kunta ba ya yaga musu rigan mutunci, ta zage shi, ta tozarta shi, ta yi abin da ya hana a gurin, ko ba abin da zai faru.
Haka muna ba wa matasa shawara, banda genotype, shi ma a dinga Dinga aunawa.
A dinga auna. Waɗannan ne su 'yan son zuciya mata, amma muna gaya musu mu tunda ya za su ya kai sai dai su jawo haushinka. Akwai wanda in kin aure shi, wallahi ki sa ran sai ya ƙara aure. Saboda tafiyar da shekarar ki 30, shekararsa 24 ko da 5, kina cika 50 yana shekara 30 ko 40, yana garjin namiji. Yaushe tafiyar za ta yiwu? Mate ɗinki ne, bambancin ku shekara 2. Kuma tabbataccen abu ne mace tana riga gajiya a mu'amalar aure. Kuma namiji zai ƙosa da ke saboda kin kai shekarun a ƙosa da ke. Kin zama mutum, kin samu ƴantaccen tunani. Maganar da muka faɗa ta da ake cewa wai alaƙar mu ta lalace.
Mafi yawan lokaci kina ƙarama za ki faɗa da kanki, mace za ta ce da ya min kaza sai dai in kuka, yanzu kuma dan neman bayani. Kin zama mai intaccen tunani da jin yanzu kawai bai isa ba, ke ma kina da ra'ayi. Shi ko kin kuma masa wahalar sarrafawa. Za mu zo wani satin a kansa. Da yawan maza sukan sare fuka-fukan matansu ba don ba sa son matan ba, ba don wai sun ba san ya kamata ba, amma suna sare fuka-fukan matan ya dini saboda ganin in ya batta da fuffuken za ta iya tashi ta wuce inda zai iya kama ta. Babu wanda zai yadda kuma yana kiwo ya bar abin kiwonsa ya fuka-fukin da zai wuce ikonsa. Za mu tattauna a kan wannan insha Allah. To in mun koma zance sai ka ga za ka iya. Sannan daga ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa, sai ka nemi taimakon Allah ka shiga. Harkar aure kana buƙatar ta ko shekarar ka nawa. Kawai ka samu.